Danna alamar like, sannan ku danna alamar subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a sanar da ku. Mun gode.
وأصحاب مدى قول شيق أبرق بدا نحو المرابع يلمع. إلهي نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وفتنة الساحرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين. Iyayenmu, malamanmu, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya mu murna da wannan saduwan da muka yi cikin murna da sayyidul wujudi wa alamu shuhudi المقام المحمود والحوض المورود سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. An ce za mu majalisi akan sifofinsa sallallahu alaihi wasallam na halitta, wato dai yanda kamar yadda muka sani mafi yawan mu nan, ko in ce dukanmu, bai mu dace mun zama sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ba, watan ba mu rayu da shi a wannan duniyar da muke ciki a zamani ɗaya ba, mun gan shi irin gani na wancan lokacin, duk da na san wasu mu sukan gan shi ƙarara, to amma irin wannan ganin da suke masa bai sa sun zama sahabban annabi ba sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba zai sa ba. Amma mun dace da wani abu, abin da muka dace da shi su ne wasu bayan Allah da ba su bar komai ba daga cikin khatawatin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam sai da suka sawwara mana shi, kai dai ka ce muna ɗauko hotonsa ne daga maganganunsu zuwa kan idanunmu ƙarara sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ba su bar mana komai daga cikin sifansa ba face sai da suka gaya mana. Ɗan uwa, idan mun shirya ina roƙon kowa ya wanke zuciyansa, ya share idanunsa, ya gyara zaman shi, mu miƙa zukatanmu gaba ɗaya da idanunmu da kwakwalenmu gaba ɗaya zuwa ga waɗannan mafi ingancin littafan musuluncin da suka nakalto sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam guda shida: Aljami'u sahih lil Imam al-Bukhari, da ɗan uwansa na Imamu Muslim, da sunanu Abi Dawuda, da sunanu Tirmidhi, da sunanu Nasa'i, da sunanu Ibn Majah. Ba za mu fita daga cikinsu ba miqdara shibrin, miqdara qulamata zahri. Ba za mu fita daga cikinsu ba Ko da irin fitan aje a dawo, za mu tsaya a tsakaninsu, mu tattaki ta hanyar su, su kama hannayenmu su kai mu wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su ba mu suran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai ka ce muna kallon sa sallallahu alaihi wa sallam. Matukan dai mun wanke zukatanmu, mun share idanunmu, mun gyara zamanmu, babu shakka ba za mu bar nan ba face sai kowannenmu ya ga sayyidul wujudi wa alamin shuhudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don gani suna suka tara. Da farko zan so uwa gaba ɗaya, hoton da za mu fara ɗauka shine mu ɗauko abin da ya fi mana kyau a duniya. Duk wani abu mai kyau, to mafi kyau, to mu kaddara sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam shine mafi kyan kyau gaba ɗaya. Ba kirkira ne wannan batu ne ba. Idan muka tambayi Sayyidina Ali karramallahu wajahu, zai gaya mana: ma ra'aitu qablahu wala ba'dahu ajmala minhu. Kafin shi, bayan shi, ban ga mai kyau irin nasa ba sallallahu alaihi wasallam. Idan mu ma muna son mu kallo da irin idan Sayyidina Ali, to sai mu ji cewa ba mu ga mai kyau irin sayyidul wujudi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba Sayyidina Ali kadai ba, duk da kansa ta kare, amma in muna son ya sami ɗan rakiya, za mu iya neman Ummu Ma'bad radiyallahu anha, ita ma za ta gaya mana: ajmalun nasi wa abhahu min ba'id wa ahsanuhu wa ahlahu min qarib. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mafi kyan mutane, mafi kwarjinin su daga nesa. Har wa yau in yi matso kusa, sai kaga kyan nan na nan bai canza ba, shine mafi kyan mutane, shine mafi daɗin kallon mutane idan ka zo kusa da shi sallallahu alaihi wa sallam. To ba ita kaɗai ba, ita ma inda za mu ƙara komawa mu tambayi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardahu, shi ma zai ƙara maimaita mana wannan magana. Zai ce inna ahsana ko inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana ahsana ma ra'aytu min khalqillahi ta'ala. Ai shi in dai abu halittan Allah ne, to bai ga mai kyau, bai ji mai kyau irin sayyidul wujudi wa alamun shuhudi ba sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, da mun kaddara mafi kyan kyau, kowa ya ɗauko abin da ya fi masa kyau ya kaddaro a zuciyansa, to sai mu tafi da shi, zai riƙa jin ai karatun wannan abin da ya haddaro a zuciyarsa ƙara bayyanan masa kawai yake yi. Bari mu fara da kamar fa sallallahu alaihi wa sallam. Shin yaya tsawonsa yake sallallahu alaihi wa sallam? Shi ma wannan ba zai mana wahalan sani ba. Idan muka yi tattaki muka je Sayyidina Hassan ibn Ali radiyallahu anhu ya kama hannunmu ya kai mu wurin kawunsa Hind ibn Abi Hala, to zai gaya mana